Al'aid fi hibati kal'aid fi qai'i. Wa fi lafzin fa innal ladhi ya'udu fi sadaqatihi, duk mutumin da yake komawa a cikin sadakan da ya fitar, kalkalbi yaqi, kamar kare ne ya amai, summa ya'udu fi qai'ihi, kuma ya koma ya dawo ya lashe mi, ya lashe amansa. Wannan kuma annabi ya ce ba ɗabi'ar al'ummarsa ba ce. Allah samu gane. Na'am. To yanzu kyautan da mutum ya ma matarsa ya halatta ya koma akai? Ha? Ya halatta ba. Ha? Yanzu misalin kai ne ka huda jika 200 ka ba ta kyauta don kaga ɗabi'unta ba kyau, don ta gyara, da ka ba ta kuma ta ƙara kangariya, ta ƙara gallaza maka, ta nuna maka mai abin da ba shi ba ne. Ka san gane ɗabi'a su ci mal. Ha? To ya za ka koma a ciki? Ya halitta ko bai halitta ba? Ta wannan kayi ne don kana neman wani abu, ba don Allah ba ne ka yi dama. Dan kyauta in dai ba dan Allah aka yi ta ba, an yi ta kaman dan ana son wani abu, ai shi ma maula ne malam. Kai ma kana son dan ta gyara ɗabi'un, sai ta kiya, ta ƙara kangariya. Ya halatta ka amshe? Suna amsuwa? Ha? La, an suna amsuwa ya halitta, amma duk kun san ba za su amsuwa ba, ko ba ka ba? Ha? Ba za su amsuwa ba. Allah samu gani. Malaka an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma qala tasaddaqa alayya abi bi ba'd malihi. Wannan shine hadisin da malam ya zo da shi da cewa in za ka yi kyauta ga 'ya'yanka malam ka daidaita. An gane, hatta mu'amala ta yau da gobe tsakanin 'ya'yanka malam ka daidaita lamarin. Kada ka yi tsammanin abin bai tasiri a kwakwalwarsu, yana tasiri malam, yana tasiri a kwakwalwarsu, kuma har ya kai su haifar da wata illan da ba ita bace malam, musamman in uwayensu ba ɗai ba ne malam. Ka kiyaye da kyau malam. In can waccan a gidanta ƙarfe 9 kake huta ma'aikata, can ma ka kiyaye, don yara irin wannan abubuwan sun yi sa mai ido, rubuta suke fa malam, suna da babban wannan rubuta, komai rubuta suke wallahi. Kai kana tsammanin wai abun babu komai, kai mala komai ne a gurin su mala, wala rubuta suke ba ya adalci wallahi. In yana gurin ma'aifiyar mu malam, kamar yana akan murhu, kasan ƙara ma zawarwa suke, kamar yana akan murhu wallahi, fita yake bar gida da wuri, amma in yana can hashabi yake kaiwa. Da kai wani magana ta koyi tsoron Allah, sai yau kai ina tsoron Allah tare da kai, baka adalci. Kuma annabi ya ce wanda duk za ta karantar da zuwa hadisan, annabi ya ce kuma wanda bai adalci zai zo kiyama ba gefen sa ɗaya. Kai kana ma kiyama kana da bakin magana, to ka kai ka bata mai ɗabi'a su. Kaga abin da yasa Yusuf da kanninsa, su kannin suna ga kamar annabi Yaqub ya fi ƙaunar Yusuf malam, kuma Yusuf gashi nan da kyan ɗin aljanna malam, wasu ba ɗaya bace malam, suna ga kamar ya fi ƙaunar sa malam. Wannan abin shi ya aifar musu da me mu ɓadda Yusuf, ba ma saɓani, ɓadda Yusuf suka yi. Eh, suka ce mi da Yusufu ahabbu ila abina minna, suka ce ma'aifinmu ya fi ƙaunar Yusuf. Kaga Yusuf ana ɗaga shi, ana sumbata shi, mu an taɓa mun haka. To kace to kun san me za mu yi? Wala mu ɓadda shi. Kurin suka ma uban dubara, suka kai shi malam, da suka kai suka fitar da shi bayan gari, sai aka yi mitin. Wasu suka ce to ya za a yi mu kashe, wasu suka ce a ku kashe shi, mu samu tsohuwar rijiya mu jefar da shi. Yanzu kai ne abokan gaba, yan kidnap suka kama ka, wasu suka ce a kashe, wasu suka ce tsohuwar rijiya. Wa fi tausanka? Ha? Tsohon rijiya? Kai! Alan tsohon rijiya, ka san macijin zaka tarra a ciki ta sare ka malam, ka yi shekara 100 kana jin ciwon lamarin, baka mutu ba, kai baka yi rai ba. Wanda ya ce a jefar da kai tsohon rijiya malam baya tausayin ka. Ka san da me zaka haɗu? Wanda ya ce a kashe ka bugu ɗaya za a maka shi kenan, ko ba ka ba? Wancan ya yi mugunta. To ka ga malam, ƴaƴan annaba ne ha malam. Dan Allah ka duba abin da ya min. Kuma fa bayan da Yusufa ya ɓace, ya yi shekara da shekaru, kusan shekara 40 ya ɓace, maimakon tausayi ya kama su irin nami ƙane da wa, ko ba ka ba? Amma a ƙarshe da su aka je aka musu dubara, yunwa ta koro su, suka je garin Masar, Yusuf yake shugabantar abincin. Da suka zo ya musu ɗan kyauta, kuma ya sanya mai ma'aunin cikin burgaman ƙaninsa wanda uwarsu ɗaya. A ƙarshe da aka je aka yi bincike, aka kama ayarin, aka ce to ga wannan ya sa, suka ce ai dama akwai yayan shi ɓarawo ne. Allahu akbar! Dan Allah kun sharri. Fa asarraha Yusuf fi nafsi wa lam yubdiha lahum, qala antum sharrun makana.